Hello everyone, as online my name is Jafar Idris. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Red King TV. So ina mazauna Saudiya, Dubai, Qatar. So ga application ɗin da zai share muku kuka akan Smile ya tafi, to ga wanda ya fi Smile ƙarfi da komai da komai. So ina muku maraba da zuwa. Kawai ku biyo mu cikin wannan shirin, insha Allah za mu nuna muku kuna zaune ba irin ma Smile ba da sai kun je wani ya buɗe muku ko wani waye. Kana zaune, har idan kana da account ɗinka za ka buɗe abinka da kanka kana cikin gida, ba sai ka damu wani ya kirawo ka ba, a ka kira wani ya sama ko ka tafi ka je ka sa. Har idan kana da banki a buɗe, kana da account a buɗe, so za ka bi, zan nuna ma process ɗin da za ka bi ka buɗe wannan application ɗin cikin sauƙi, kuma ya fi Smile da ƙarfin network da daɗewar lokuta. Sai dai kun san duk abin da yake farko akan ɗan bashi ƙarfi zuwa lokacin da aka yi yawa akan abu. Shi ma Smile lokacin da ya zo, ya zo da ƙarfi sosai, duk da kamfanin shi ma ya yi ƙoƙari sosai sosai wajen yi wa mutane, ya yi musu a sa network mai ƙarfi. So shi ma wannan haƙiƙa yana da ƙarfi sosai sosai fiye da yadda kuke tunani. Sannan lokutan suna daɗewa fiye da shi wannan Smile ɗin. Kawai abin da zan ce muku, ku biyo mu mu nuna muku yadda za ku bi wannan. Ina yi wa kowa da kowa barka da zuwa. Da farko abin da za ka yi, za ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka. Sorry. Idan ka zo za ka rubuta Alpha. Duk da dai yau alhamdulillah mun ji sabon labari, duk da na san ya samu kowa da kowa. An samu alhamdulillah Smile an gyara shi, amma wannan ɗin ma kakan iya ajiye saboda takamaimai mu ma ba mu gama sanin cewa ya dawo ba ne ba ko bai dawo ba. So za ka zo ka rubuta Alpha Caller. So wannan shine Alpha Caller, kun gan shi? Wannan shine logo ɗin shi, Alpha Technology. So za ka yi downloading ɗin shi. Idan ka yi downloading ɗin shi, kun ga yadda yake. Nan ban yi before in yi downloading ɗin shi ne, kun gan shi kamar Smile ɗin shi ma haka yake, yadda tsarin sa yake haka na Smile ɗin yake. So zai ɗan yi downloading yanzu. Idan ya downloading, insha Allah za ba da ɓata lokaci ba za mu abun nan. Yana da ƙarfi sosai gaskiya, saboda yanzu ma haka idan na sauke shi insha Allah ne downloading ɗin shi na saita shi, suna ba da kyautar ₦50, kana cikin gida za ka buɗe shi. Saboda kun san yanzu sabo ne, yana da ƙarfi gaskiya. Za ka yi kiran ka normal ka kira, za su baka kyautar ₦50 don ka jarraba ma kakka abun nan ɗin shi. So sai ka buɗe shi. Kun gani Alpha Technology ya ce exiting new. Kun san wani zubin za ka sai waya ka canza, ko kamar Smile za ka canza shi sai ka je ka mayarwa da wanda ya buɗe ma shi. So kawai idan kuma kana da shi ko ba ka da shi, za ka danna new. So kun ga gashi nan ya sa first name, last name, address, address, city, state, country, number, email, create pin. Kamar yadda za ka yi creating ɗin Facebook, pin ɗin Facebook ko Instagram ko Snapchat, any abun nan dai da wani application da kake amfani da shi da zai zamto wani sirrinka ne a ciki. To shi ma haka. The first bari in fara sa Jafar. So sai in sauko. Wannan za ku ga gashi nan yana kamun wani Samsung Pass, wannan rubutun fari, wannan Samsung Pass ɗin. So shi wani abun nan ɗina ne da nake da shi a cikin wayata. Kun ga idan na danna shi da akwai code ɗina da komai, full name ɗina da komai da komai, zai kawai yanzu idan na shiga cikinsa ne saving already, kawai zai cike mun komai da komai. Kawai wannan pin ɗin ne kawai zan sa. So amma saboda dole in tsaya muku bayani Daki daki don ku fuskanta. Dole ba zan danna shi ba saboda kar ka ga ya nuno ma ka tsaya kana ko ka danna ka ga ya shiga ka rasa inda za ka danna shi. Sa kawai idan ya zo ma a hakan kawai za ka rabu da shi ne kawai ka ci gaba da cike wa'annan form ɗin kamar da suka kawo ma. So kawai kun ga na cire shi, na yi banza da shi, ban danna kansa ba. Idan ya zo ma zai ringa zuwan ma in case of idan kana da shi kenan. Za ta iya yiwuwa ko a iPhone ne ko a abin nan kake ba irin wannan. So gashi nan, saboda gaskiya ni ba a Najeriya nake ba, za ku ga sunan kamar ba na abin nan ba ne ba. Mun Jidda. Mun sa Albalad. So ko ina akwai postal code. So wannan postal code ɗin yana taimakawa sosai idan ka yi saving ɗin shi a cikin wayarka. Gaskiya yana taimakawa fiye da yadda. So kun gani. So gashi nan Albalad Street, Almahjir. So city, Jeddah, state, Makka. So sai country, zan zo in duba country ɗin da nake. Sai in zo in duba ƙasan nan. Gaskiya yana da amfani ko da kana da Smile ɗin, wannan zai taimaka ma sosai sosai. Idan ko da ba Smile ɗin ko ba wanda zai tura ma haka ko dai irin matsala kamar wannan wadda ta faru, saboda mutane da yawa suna business ne da Smile ɗinsu. So kuma an samu matsala, idan ka ce za ka sa kati normal ka yi amfani da shi, matsala ne. So za ka sa phone number ɗinka wanda kake amfani da ita normally, wanda kake amfani da ita za ka zo ka rubuta ta. 06. So za ka zo ka sa email ɗinka. Abin da ya sa za ku ga kamar ina ɗan yin delay saboda kowa ya fuskanci abin da ake sassaka, saboda ba wani wahala ne da shi ba, ba sai ka kai wa wani ka ce ya abun nan ba ya cike ma ko ya waye ya karɓi wani kuɗi kan sama da 5,000 ko 2,000 ko 3,000, ya danganta dai kowa da yadda yake karɓa. So kun gani ya ce "Welcome has been credit with 50 free recharge voucher." So yanzu ya riga ya zama account, ya zama tamkar wannan na Smile ɗin, shi ba shi da wahala. Gashi nan, gashi nan yana da buƙatar permission da komai da komai da za ku yi mai akan wayarku, akan ya ci gaba da aiki da application da duk wani notification ko message ko kira da in an yi ma ya zo kan wayarka. Gashi nan ya ce "Allowed permission." So sai ka buɗe ka bashi, kai allowing ɗin shi, saboda za ku ga kowane irin application ko Smile ɗin ne ko wanne ko WhatsApp ne ko abin nan, za ku gan shi a saman nan. Idan an turo ma message baka buɗe ba ko baka kai, za ka gan shi ya zo a saman nan. Duk gasu nan kun gani, email ne, WhatsApp ne, game ne, gasu nan komai yana zuwa saboda ka yi allowing ɗin shi, ka ba shi damar ya kawo ma wannan notification ɗin. So sai ka dawo baya sai ka zo. So kun gani yanzu ya koma account kamar na abin nan. So yanzu za mu gwada yin kira mu gani. Za mu ɗau kamar minti 2 muna magana da shi mu ji da wannan ₦50 ɗin da aka sa. Bari in nemo suna Haidar. Bari in kira wannan ɗan Najeriya ne. So yanzu na fara kiran shi, ya fara ringing, kun gani. Gashi nan za ku ga ya ɗaga. Kun gan shi nan. Za ku ga yanzu sakan gashi nan za ku ga yana tafiya. So bari mu ɗau minti 3 zuwa 4 Muna magana da shi muga zai katse ne ko zai ba da matsala akan network ɗin. Saboda ina so in kawo muku ingantaccen abu wanda za ku ji daɗin shi. Wannan yana da kyau, yana komai daidai kamar yadda kuka ga Smile ɗin, shi ma haka yake amfani sosai. Duk da an gyara Smile ɗin, za ka iya mallakarsa ya zama guda biyu a cikin wayarka. Kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, like, share, comment saboda mu ci gaba da jin daɗin kawo muku irin wayannan. So kun ga yanzu minti 2 da sakan 30 da wani abu. Za ku ga sakannin suna ɗan gudu. Ni na saboda wajen editing dole, saboda ba ka ɗau wannan kamar mintunan kana abun nan ba, dole sai ka ɗan sa shi yana yin sauri. So kun ga yanzu muna ta magana da shi ne, ina mai tambayoyi akan yaya yake ji, yaya yake ji akan shi wannan abun nan ɗin. Ya yake ji, yana jin murya tana da kyau ko ba ta da kyau, yaya. Ya ce daidai yake ji. Kun gani? Ga shi nan kun ga minti 3 da sakan 30. Kun gani? So mun katse wannan kiran. Kun ga nan duk contact wayan nan, nan wajen da kuka ga na shiga wannan ɗinsu ne idan kana da buƙatar ko za ka sai kati ko za ka abun nan ɗin shi. Ko za ka sai kati ko nan contact ɗina ne. Kun ga number ta, wannan ita ce number ta, gashi nan smart number. Ga ta nan 700002096. Ga ta nan za ku ganta, shine number na yanzu abun nan, gashi nan ina enable yanzu. So yana da sauƙi sosai gaskiya, yana da sauƙi sosai sosai. Ba kamar irin sauran kamar wanda aka ƙirƙira ba, saboda wannan gaskiya su ma suna sai da yadda kuka ga Smile suna sai da abun nan ɗinsu, SIM card ɗinsu, su ma suna da VIP SIM card, suna da normal SIM card da za ka iya siya. Nan wajen da kuka ga na shiga shine contact ɗinsu ne da idan duk inda kake so, bankin da kake da buƙata wa bankin da kake da shi, ko Zenith ne ko Unity ne ko abun nan da za ka shiga, za ka kirawo su, free ne. Idan ka kira su za ka gaya musu kana son ka sai kati ko ka yi musu text. Wayan nan za ku ga wayansu suna sa number 2 a jiki, to number bibbiyu ce da su. Sai ka shiga ka duba wace irin number kake da buƙatar ka kirawo. Ya danganta ta agent ɗinsu ne ko ta abun nan ɗinsu ne, customer care ɗinsu ne kake da buƙata ka kira, za ka iya shiga ka kira, kun gan su nan. Yanzu wannan kuma duk contact ɗina ne nan. Nan duk da kuka gani duk contact ɗina ne. Yanzu haka zan iya ƙara kiran wani in kira shi in ji yaya. Bari mu gani. In duba. So kun ga wannan shi ma Najeriya ne. So amma saboda ba za mu tsaya muna ta abun nan ba tunda mun gwada a wancan, yayi mun yi kira har wajen minti nawa an ɗaga, bari mu katse wannan. So gaskiya wannan yana da kyau, yana da kyau sosai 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 fiye da yadda kuke tunani. So mun gode, mun gode. Kar dai ku manta ku yi mana liking, comment, share, subscribe saboda mu ci gaba da kawo muku irin wannan. Mun gode sosai sosai. Insha Allah a next video ɗinmu za mu kawo muku alƙawarin da muka yi muku yadda za ku ringa samun kuɗi, sannan da yadda ake yin platform, yadda za ka harkar platform ba sai an cuce ka ba. Mun gode.